Ramadana ya dawo. Kuma ƙara himma, istighfar da yawan salatin manzona. Ramadana ya dawo.
Ramadana ya dawo, watan da muke yi wa Allah bauta, kuma ƙara himma, istighfar da yawan salatin manzona.
Ramadana ya dawo, watan da muke yi wa Allah bauta, kuma ƙara himma, istighfar da yawan salatin manzona.
Mamallakin halitta, kai na kira, ka ƙara haskaka min kirjina, ƙara ban basira nai magana akan watan ibada Ramadana. A cikin watan Allah ya yanta yan wuta su koma aljanna. Na kira ka Allah ya asami rabbana, ka amsar roƙo.
Ramadana ya dawo, watan da muke yi wa Allah bauta, kuma ƙara himma, istighfar da yawan salatin manzona.
Ka ƙara yin salati ba adadi ga nurul guda mai cetona. A cikinsa Allah sa shurafa da auliya sirrin zance na. Abubakar, Umar, Usman da Sayyidi Ali zakin manzona. A cikin salatin sa da waliyai masu kishin manzona. Alam muke lale da zuwan watan da shi ya tattara alfarma. A cikin watan Alƙur'ani ya sauka, kunji zance mai girma. In kayo ibada in a cikin sa ne Rabbu zai ninninka ma. A cikin sa an yi bananza mai yawan da ta wuce wa tunanina.
Ramadana ya dawo, watan da muke yi wa Allah bauta, kuma ƙara himma, istighfar da yawan salatin manzona.
Shahar Ramadana unzila fil Qur'ani, in ji makagina, kuma shirya ne kanmu da yan uwanmu masu yin saurare na. A cikin watan Ramadana ana biya shi ba dare kuma ba rana. Kumiyo tilawarin mahashar da shi a masu neman ceto na. Da akwai hadisin Annabi ya faɗa shi na biya a karatuna. Azumi da Alƙur'ani na ji ya faɗe su za su yi cetona. Sai mu ƙara yin maso sai yin hakan yana shigarwa aljanna. Yan uwa mu dage istighfara, hailala, salatin manzo.
Ramadana ya dawo, watan da muke yi wa Allah bauta, kuma ƙara himma, istighfar da yawan salatin manzona.
Ni dai na yi niyyata a cikin watan zana sauke Ƙur'ani, kuma zana yau sadaka ko ya take na taimakawa mai rauni. Zana ƙara istighfar, na dage da yin salati ba rauni. La ilaha illallah ta zama abun faɗa a harshen bakina.
Ramadana ya dawo, watan da muke yi wa Allah bauta, kuma ƙara himma, istighfar da yawan salatin manzona.
Mu tausaya wa juna, mi sadaka, mu kauracewa aiki mummuna. Kar mu yau muna furci ko ƙarya da hasada, ga sakona. A Mu kauce dukkan abin da za ya samu fadawa kuna. A cikin watan aka samu dare guda da ya wucewa watan nima. Lailatul qadar khairun min alfi shaharin, sai mi nema. In ka gan shi ka dace, komai ka tambaya ilawi yana yi ma. Rabbana ka samu mu dace da riskar daren na miƙa bukatu.
Ramadana ya dawo, watan da muke yi wa Allah bauta, kuma ƙara himma, istighfar da yawan salatin manzona.
A cikin watan Allahu yake yafa zunubai gun mai tuba. Farcin ka in kai lada ne, ina ga in kayo masa bauta ma. Ku biyo kiyamun laili cikin daren, mu tashi tun bai ƙarshe ba. A cikin watan Allah ke yanta yan wuta su koma aljanna. Mu taimakawa mai rauni, Allah za ya ba mu lada mai girma. Falalar ciyarwa na da yawa, musamman wata mai alfarma. Yan kasuwa, ku sauke farashi, ku tausayawa al'umma. Rabbi za ya sa albarka a dukiyar ku, za ta zama an amfana.
Ramadana ya dawo, watan da muke yi wa Allah bauta, kuma ƙara himma, istighfar da yawan salatin manzona.
Azumi akwai doka a kiyaye ta, wajibi ne gun kowa. Aurace waci ko sha tabbas ya wajabta kan dukkan kowa. Mu kiyaye ƙarya, zagi ko gulma, wanda ya yi shi ne wawa. Mu guje wa ruɗin shaidan, burinsa shi ya tona asirai na. Asamuli ilawi yake cewa tsaya kayo tunani kai duba. Ya ce da mu azumi na wane shi za ya ba mu ladan ba wani ba. Mu kula da dokokin ma a kansa duk da dai ban lissafa ba. Azumi ibada ne, mu kula mu ƙara so da ƙaunar manzona.
Ramadana ya dawo, watan da muke yi wa Allah bauta, kuma ƙara himma, istighfar da yawan salatin manzona.
Ma'asalam, a nan ne zan huta, rabbana ka yafe zunubaina. Ya mishairi ne na yi nasiha gare mu, to ga saƙona.
Sai ni Abidar Adawiya, ya zani jalali shafi aibina.
Ka wadatar ruhi da son karima Zahara yar manzona. Ramadana ya dawo.